Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ga wani faɗakarwa, wato jawabi shine aiƙaz, wanda ya kamata ku sani. La yantiqu anil hawa. Abinda Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Idan na ce ku kawo misali abinda ake nufi, za ku kawo? To, misali, lokacin da Abu Sufyan ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wato gargaɗi da alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Fartaqib yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin, ya gawa mutanen Makka. To abin bai tabbata ba sai bayan an gama can shekaru nawa kenan, lokacin da Abu Sufyan kafin a ci Makka, kafin Makka ta faɗi, ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, ya ce ka roƙi Allah a madaidacinmu kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yunwa a kaudata. Ku ji fa yadda ba a bambanta Attaura, amma ku sai ku ce wai Attaura ƙarya ne. Me yasa Abu Sufyan ya ce kamar yadda? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa in ya'udu fa'ud. Ku ji manzon Allah fa ya ba Allah umarni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana imani, amma sai da ilimi, sai kana karatu. Wa in ya'udu fa'ud. Haka yace idan sun dawo Allah subhanahu wata'ala ba suka ƙi bin ka, to kai ma ka ƙara masa wata azaba. Akan menene muƙarana? Wa in uttum udna waje Allah jahannama lil kafirina khasira hasira. Diba ga yadda maza Allah ya ɗauki magana daga Sura Isra ya amfani da ita. To sai ku ce wannan abu wai akwai bambancin sunna da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna da hankali? Kuna da hankali? Kuna da hankali? Za ku yi hankali yanzu? Za ku yi hankali yanzu? Za ku yi hankali yanzu? Na yi muku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wallahi ya rage gare ku. Ku bar wulakanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana Allah ce da kuma rahamarsa. Assalamu alaikum.